To, assalamu alaikum mutanen faɗin duniya ga baki ɗaya, ina yi ma kowa fatan alkhairi. To, kamar da kuka sani dai, a kullum dai, a kowane lokaci dai, ni ne naku, suna na sai na faɗa, Magaji Barista Gogoro Oluwalum.
Bata canja zani ba, har yanzu na jikinta ne kenan.
Wallahi dai kam har yanzu ban canza zani ba. Tun daga ni nan har yanzu ina ta fama da riga ɗaya, ga baki ɗaya duk tsami ma nike yi. Yawwa, boka malamin mata mai sana'a, yau ina so in maka wani tambaya, Allah ya sa dai kana da lokaci na.
To.
Amma kafin nan dai ya kamata mai magana akan ƙasar mu Najeriya, saboda Najeriya yanzu wallahi ana karɓan kebura. Ga shugaban ƙasar namu ma yayi shiru, ko magana baya yi.
Mu za mu yi maganin sa. Waye shi?
Ku za ku yi maganin shi kuma? To kai ɗin kai ma waye? Ko dan ana kiran ka da boka malamin mata, to wallahi ka dai ba a hankali. Wai tsaya ma, me kake takama da shi ne?
Mu da muke da aiki da rufanai.
A lalle ka kai jan wuya, aiki da ruhanai ai sai jan wuya kan.
Mu da muke aiki da mutanen ɓoye.
Kai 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 kai, har da mutanen ɓoye?
Mu da muke yin aiki da almatsutsai.
Tabɗi jan, lalle ka yi jan wuya ka huta, gaskiya kai ɗin nan ba ƙaramin hatsabibi ba ne.
Sai da na taɓa shekara 15 a cikin ruwa. Kamar kifi.
Tabɗi jan, lalle kam.
Ina gaya miki wannan magana.
A na ko ji wannan maganan, ba ni kaɗai ba ma, masu kallo ma sun ji wannan maganan. Shekara 15 a cikin ruwa, wannan aikin ai sai kai.
Sannan sai da na taɓa yin shekara 30 a cikin tsakiyar dutse. Ban fito waje na ga mutum ba.
Tabɗi jan, lalle kai ɗin nan na daban ne.
Ai bari gaya miki, ba ƙaramin hatsabibi ba ne ni.
Gaskiya na yadda, na yadda yanzu wallahi kai ba ƙaramin hatsabibi ba ne.
Bangon duniya.
Eh, bangon duniya, muna sauraron ka, me bangon duniyan yayi?
Bangon duniya. Haka nake zuwa in je in samu aljanu mu yi magana da su.
Tabɗi jan, lalle kai ba ƙaramin hatsabibi ba ne ba kuwa.
Wai baki san ruwan Maliya ba?
A na san ruwan Maliya mana, ko kuma in ce da naji ana bada labarin shi.
Baki san mari babban kifi ba?
Ita ma mari babban kifin naji ana bada labarin ta.
To wannan mari babban kifi ai kakar mu ce.
Kai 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 kai, wai tsaya, ka ce me?
Wannan mari babban kifi ai kakar mu ce.
Gaskiya to yanzu na ƙara yadda kai ba ƙaramin tantirin hatsabibi ba ne.
Hayya!
To kada dai ku manta, ni ne naku sai na faɗa, Magaji Barista Gogoro Oluwalin, bayan shan dariya tare da fatan kuna lafiya. To yanzu ma gashi na ƙara dawowa.
A waye kira ka? Da Allah, da Allah, je ka da Allah.
Ayya, ko ba a kira ni ba sai na zo, dan ba ku san abin da yake faruwa bane shi yasa.
To Allah ya sa lafiya.
Lafiya kalau, sai alkhairi. Wani abu ne yake faruwa kuma bai kamata na sani ni kaɗai ba, shi yasa na ce yau sai na faɗa muku.
To me ya faru?
Ayya, komi ma ya faru, tunda dai har na zo muku da wannan application ɗin da website ɗin namu mai suna Al'amana Data.
Barka da zuwa, Allah ya taimake ka.
Eh, dole a ce Allah ya taimake ni mana, saboda yanzu an ga harkan karuwa, za a kwashi garaɓasa ko? To yanzu dai zan fara bayani na akan wannan application ɗin namu mai suna Al'amana Data.
Ka nutsu ka zauna, in so ka yi min bayanin abin da yake faruwa, don Allah.
Ai ba sai na zauna ba ma hajiya, tsaye ma ya isa, kuma na tabbata za ki fahimta, ba ma ke kaɗai ba, kowa zai fahimta kuma zai gane.
Haka nake so kowa ya yi da jikinsa.
To da farko dai wannan application ɗin namu mai suna Al'amana Data, ya kamata a ce kowa je Google Play Store ya yi downloading, ya yi rijista domin ya fara siyan data akan farashi mai sauƙi.
Allah ya maka albarka, ka ji magana gaskiya.
Shortcut kuma ba tare da ɓata lokaci ba, a yanzu nan da kuke kallon bidiyon nan, ku shiga description ko kuma comment section, zan ajiye muku link ɗin application ɗin, ku duba za ku gani.
Wannan mutumin fa yana kan gaskiyansa.
Da farko dai wannan kamfanin namu mai suna Al'amana Data, muna sayar da data na kowane network. Muna sayar da datan MTN, Glo, Airtel da na Mobile, kuma dukansu akan farashi mai sauƙi.
Allah mun gode.
Kuma ba iya data kaɗai ba ma, muna sai da item katin waya, sannan kuma akwai cable TV, akwai electricity, sannan kuma akwai exam pin.
Allah Ubangiji ya yi mana jagora.
Za ku iya yin item to cash, sannan kuma akwai data card, duk wani abin da ya shafi sub. Ku dai kawai da kuka zo wannan application namu mai suna Al'amana Data, to magana ta ƙare.
Wallahi.
Don haka dai idan kuna buƙatar siyan data da duk wani abin da ya shafi harkan sub, to kawai ku zo wannan kamfanin namu mai suna Al'amana Data.
Daga yau sai yau.
Ƙwarai kuwa.
Don haka dai kaɗan daga cikin price ɗin yanda muke sai da datan mu shine kamar haka.
Yakwa.
Muna sai da datan MTN 1 gig 214, muna sai da datan Glo 1 gig 218.
Haka ne.
Muna sai da datan Itel 1 gig 205, muna sai da datan na Mobile 1 gig 145.
Daman taska ya gaya min.
Sannan ba iya 1 gig kaɗai ba, ko gig nawa kuke so za ku samu in dai kun zo wannan kamfanin namu mai suna Al'amana Data. To ina mai ƙara tabbatar muku da cewa magana ya ƙare.
Duka abin da ka faɗa gaskiya ne.
Sannan ba iya application kaɗai ba fa, muna da website ɗinmu, shi ma sunan Al'amana Data ne.
Amma na ji daɗi sosai wallahi.
Don Don haka dai da kun shiga Google Chrome ɗinku ko Opera ko mai da mai kuke browsing, da kun rubuta www.alamanadata.com.ng za ku haɗu da mu.
Yanzu to ya za a yi?
Shi ma zan ajiye muku link ɗin website ɗin namu a description ko kuma a comment section, ku duba za ku gani.
Ya zama dole.
Sannan masu so a haɗa musu website na data, to kuma za ku iya zuwa, za a iya haɗa muku website na data a wannan kamfanin namu.
Azima ta gaya min komai.
Don haka dai wannan shine hoton application ɗin namu a yanzu haka yana kan Google Play Store. Kar ku bari a baku labari, ku yi downloading, ku yi rijista domin kuma ku more ku gyagije. Domin neman ƙarin bayani gurin yin rijista da siyan data da duk wani abin da ya shafi sub, to wannan ita ce lambar wayar mu ta WhatsApp, za ku iya yi mana magana. Kada ku yadda a bar ku a baya a baku labari, sai kun zo.
Gaskiya ne, yaro, ka yi ƙoƙari, tunaninka yake.
Yanzu mun tabbatar da cewa kai ɗan gidan nan ne cikakke.